Tirƙashi, za mu kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nan tawa, inda za ku ji shi wannan malami furicin da ya yi da kuma wato Aminu J Town mayar mar da martani da ya yi. Hakan ya biyo baya ne inda Aminu J Town ya yi waƴansu maganganu, wato da ya faɗa musu gaskiya, inda yanayin fahimtar shi, shi ma malamin ya ƙara yin sharhi a yanayin fahimtarsa. Za mu kunna muku a cikin su biyun sai ku ji waye ne mai gaskiya, sannan waye ne wanda yake tafarkin gaskiya. Fatanmu Allah sa mu dace.
Na TikTok, tsofin mawaƙa, na ga wani tsohon mawaƙi tubabbe da ya fito yana yin magana, yana cewa wai me amfanin wannan maganan? Me amfanin wannan maganan? Ana yi ne domin 'yan izala su ɓata wa 'yan ɗariƙa rai, 'yan ɗariƙa su ɓata wa 'yan izala rai. Yawa, to bari ka jin gaya maka cewa yake wai a koma a je a koya wa mutane tsarki, har yanzu mutane ba su iya tsarki ba, har yanzu ba su iya alola ba, har yanzu ba su iya kaza ba. Kai baka iya tsarki da alolan ba, dama ka zo kake shiga wannan magana. Baka iya tsarki da alola ba kake shiga wannan magana? Eh, baka iya tsarki da alola ba kake shiga wannan magana? Wani yaro ne dan Jos, tubabben mawaki. To ka kama kanka, ka san kadara nafsika, ka san kadara nafsika. Wannan littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, littafi ne da tattara bayani akan ilimi da falalansa. Ka je ka yi karatu tukunna in kana so ka sa baki a hidiman addini. Me wannan littafin, Ibnu Abdulbarri Almaliki, ya rasu kusan shekara ta 433, yanzu ya kai shekara 1000 da mutuwa. Wannan littafin ya kai kusan shekara 1000 da ɗori a duniya. Tuntuni aka tattara. In kana so ka yi magana akan addini, me ya kamata ka je ka yi? Ka nemi ilimi. Sunan littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, matattaran bayani akan ilimi da falalansa. Ka ce ba mu koya wa mutane sallah da tsarki ba, to Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin mu da kai.
To alhamdulillah, Ale Jamilu. Bari in ƙara maimaita abin da na faɗa a wancan bidiyon ya tunzura ka, ya ɓata ma rai, ka fito kake wayannan maganganu. Idan da yadda kake hawa mumbari na addinin Musulunci da sunan kana wa'azi, yadda kake wannan wa'azin naka cikin fushi, cikin izza da nuna gadara da kuma habaice habaice, sannan kana wa'azin cikin gori har da gorantawa. Inda haka fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi yayi wa'azin shi, da yanzu sahabbansa irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu, su Hamza, su Usman, su Bilal da sauransu duk da ba su karɓi addinin Musulunci ba. Dan da ba su da lokacin ma da za su zauna su fahimci menene saƙon da annabin ya zo da shi, saboda ya isar da saƙon ba ta hanyar da ya kamata ba. A matsayin ku fa na malamai da kuke ikirarin cewa ku magada annabawa ne, duk da yanzu dama kun rabu kashi biyu, akwai malamai magada annan baya, akwai magada annabawa. Abin da na faɗa a wancan bidiyon kenan, ranka ya ɓaci. Ka zo kana magana kana mun gori wai tubabban mawaƙi. Shi tuba asali ya samu. Cikin sahabban Annabi akwai sahabban da har yaƙi sun yi tare da Annabi, suna neman rayuwarsu kashe Annabi, amma suka zo suka fahimci gaskiya kuma suka karɓa, ba kuma su bar duniya ba sai da suka samu stamp ɗin cewa 'yan aljanna ne. So tuba asali ya samu. Alhamdulillahi, mu da da muke mawaƙa, a mawaƙan ma ni barin gaya maka, tunda na bar waƙa ban taɓa ganin ɗan iskan mawaƙi iri na ba, saboda duk wata waƙar bura uba da ka sani a Najeriya ni na yi ta. In dai ka san waƙar zagi da ta yi suna a Najeriya, to waƙoƙin Aminu J Town ni ne nan na yi su wallahi. Amma lokaci ɗaya na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau, na ji na ajiye kuma ne taubatan nasuha. Tunda na ce na bar waƙa, har yau wallahi ban sake yi ba. Allah ya karɓi tubana. Sannan kana maganan gorin ilimi, ka fita ƙasashen waje, ƙasa guda bakwai ko nawa kake magana. Duk fa wannan yawon da kai fa baka fa dawo mana Najeriya da wata sabuwar ayar da babu ita a Kur'ani kai kaje ka nemo ta ba. A'a, duk abin da ke cikin Kur'anin ne dai ka kasa haƙuri a koyar da kai a gida. Duniyar ilimi Najeriya kaga sai ka fita bala ja'unka. Sannan da kake maganan wai zafin kai, dama Sheikh Jafar ya ce akwai wasu da za su zo ku kai ba kai. A'a, kawai abin da na sani shine idan na ci mutuncin kama a nan ko na zage ka, duka ba abin da zai ribace ni. Wallahi Jamilu, duk duniya da ka gani ina girmama mutumin da yake amsa sunan malanta, saboda ina son addinin Musulunci.
Ina ɗaya daga cikin mutumin da nake yaƙi a social media na cewa a daina cin mutuncin malamai. Amma in ba haka ba, ka faɗa min maganganun da wallahi wallahi ina da amsar su. Mara kunya ne ni fiye da duk yadda kake tunani. Da muka ce mun bar iskanci, ba wai sai da rigar iskancin muka yi ba, rataye ta muka yi. In muka ɗauko muka mayar, ba za a zauna lafiya ba. Amma duka wannan ba shi ba ne. A yau zan iya mutuwa in koma ga Allah. Duk abin da na yi mai kyau, an ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To ni cikin bidiyon ka akwai abubuwan da ka faɗa wanda suka ɓata min rai sosai har ga Allah, amma na yafe maka. Ko a lahira kar Allah ya tsaida ni da kai akan wannan abin da nake jin cewa kamun. Kai ma duk abin da na faɗa a bidiyon da kake tunanin kai nake yi ko kuma na zagi ko cin mutunci, ina roƙon alfarma a yafe min don Allah. Wannan alfarma na roƙa don Allah. Duk wanda a bidiyon da na yi na ɓata mai rai, na janye kalaman da kuke ganin ɓatanci ne gare ku ko na taking side. Wannan alfarma ce. Allah ya sa mu dace.
To da fatan dai kun ji irin cece-kuce da yake tsakaninsu, kun ji mai gaskiya kuma kun ji mara gaskiya. Fatanmu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Sai ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyon, Allah ya sa mu dace.